Yanzu nan ina scrolling a TikTok, sai na kalli wani bidiyo da yake yawo wanda Sheikh Malam Aminu Daurawa ya yi magana akan bidiyo akan group na chat da ake budewa a yi rijista 5000, 3000. Wallahi wallahi wannan al'amarin da yana faruwa da gaske. Ni nan an sa ni a group din. Wata friend ɗina ce ta sani a group din. Ban irin friend ɗita ce, amma ban wani ma'amala da ita, like mun haɗu da ita a wurin abu, gurin biki haka, muka exchange number. Bikin da na je ma dalilin wani friend ɗina na je bikin. Muka exchange number da ni da ita. Wallahi kawai ina zaune na kalla an sa ni a group. Abin da ake yi a wannan group din, mace ce, duk mata ne a group din, da mata da maza, amma duk namijin da zai shiga group din sai ya rijista 5000 ko 3000 ko 10,000. Ya danganta da wani irin mace kake so a group din. Mata su ta turo hotunan su tsirara tsirara da ka sani, mata haihuwar uwarta za ta turo hoton ta tsirara a group. Wai idan namiji ya ganta ya ji ta yi masa, sai a haɗa su, ya bi ta DM. In sun je can, in za ma su haɗu, su je su haɗun su a can a wani guri. Wallahi wannan abun yanzu shi yake ta faruwa, shi yake ta faruwa. Ko kuma in video call kake so ka yi da mace, ka yi video call da ita tsirara, kai ka yi tsirara. Wannan abun yana faruwa. Ni ganau ce ba jiyau ba, wallahi billahi ganau ce ba jiyau ba. An sa ni a group din. Da na duba na ga group din a waya na, wallahi haka na kira yarinyar, na gaggaya mata magana, na ce saboda me za ta sa ni a wannan group din? Irin ta bani haƙuri daga baya, ta za ta sani a group din? To wallahi akwai WhatsApp business ɗina. Na rantsi da Allah akwai group ire-iren, kullum sai na fita a group ire-iren wa'annan, saboda ni al'ada ta ce ma kowane irin group ne ma bana magana a ciki, sai in ya kama dole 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 zan yi magana a group, ballantana ma wannan group din. Ni idan ma group na kalli ban san wanda ya sani ba, ina iya ending in fita, ko kuma in kira wanda na kalla. In na san ka kenan ka sani a group, zan ce me yasa ka sani a group ba kai shawara da ni ba? To wallahi duka abin da malam ya faɗa gaskiya ne. Yanzu iskanci an daina yin shi a fili, an dai a social, akan WhatsApp ake yin sa, akan WhatsApp ma ana yin sa sosai. Wannan maganar gaskiya ce. Don haka wallahi mata a can zali ya ji an fito ana cewa bidiyon wancan tsirara ya fito, bidiyon wancan tsirara ya fito, duka ta inda bidiyon yake fita. Me 10,000 zai miki? Me zai kara miki abin da baki da shi? A tura 10,000 a tura bidiyon ki tsirara, me amfanin haka? Ke baki san nan gaba cewa zaki zama wani abu, ke kina tunanin kanki yanzu ke ba komai bace ko? Sai nan gaba idan abin ya tashi affecting ɗinki, in ya affecting ɗinki zaki gane baki da hankali. Ga kunan ire-iren ku duk kun zo kun fito da bidiyoyi tsirara. Idan bidiyoyin ku sun fito tsirara, ku zo kuna da na sani ya aka yi bidiyon ku ya fita. To ga ta inda bidiyoyin ku suka fita, tunda ba ku ji. A ci gaba da yi.